Tabbas Mu'azzam ya yi matuƙar kuskure a kan abubuwan da ya aikata, inda a yanzu haka dai Mu'azzam ya nace kan cewa dole sai ya auri Badariya, inda Mai Martaba ya tambaye shi wai me yake tunani, me kuke tunani, me ƙwaƙwalwarku take tunani, take ɗaukowa abin da kuka fi ƙarfinsa. Ma'ana wato mahaifin Badariya wato Tafida, kowa da kowa ya san cewa munafuki ne, ba a haɗa sirri da shi. Inda a yanzu haka babu shakka Tafida duk kucin-kucin ɗin da zai ya raba ka da mutum sai ya yi shi. A kowane gidan sarauta ba za a taɓa rasa munafuki ba, a dole sai an samu munafuki sama da guda ɗaya ko biyu ko uku har ma a samu da yawa. To a yanzu haka dai Tafida shi ne munafuki lamba ɗaya a cikin wannan masarautar. Amma ina tunaninku ya tafi har kake tunanin cewa idan baka auri Badariya ba, wato ɗiyar Tafida, ba za ka taɓa iya zaman sukuni a rayuwarka ba? Shin kai ma za ka yi abin da yayanka ya yi ne, wato Prince Bello? Mai Martaba ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, inda Mai Martaba ya ji ɗacin abin kuma ya ji ciwon abin, inda har yanzu yana tunanin wato Prince Bello, kuma yana da na sanin aikata abubuwan da ya yi wa Prince Bello ya sa shi har ya fita ya bar gida. Inda a yanzu haka Mai Martaba ba shi da wani buri ko kuma face ya ga Prince Bello ya dawo wannan gida, sakamakon cewa wasiyar mahaifinsu ne ya ba shi ya ce ya kula musu da shi Prince Bello da Mu'azzam. To yana tuna wannan wasiyar da ya ɗauka a karan kansa cewa zai kula da su kamar yadda zai kula da 'ya'yansa. Inda a yanzu haka dai Mu'azzam ya nace kan cewa Badariya sai ta zama tashi, inda Mai Martaba yake tunanin abubuwan da za su iya zuwa su je su dawo. Babu shakka dai Mai Martaba yana matuƙar ƙaunar Mu'azzam har ma da Prince Bello, amma irin waɗannan abubuwan da suke yi wanda bai dace ba a matsayinsu na gidan sarakai, bai kamata su rinƙa ɗauko waɗanda ba su kai matsayinsu ba ko kuma dai in ce bayinsu. Inda a yanzu idan ka tuna da ɗiyar Tafida, to Tafida wane ne shi a gidan sarauta? Face ɗan aiki a gidan sarauta, ko kuma in ce mai kai munafurci a gidan sarauta. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi, inda za ku ji mu ɗauke da rahoton wato Yarima Sultan tare da Fa'iza da kuma mahaifin Fa'iza wato Mai Martaba. Inda har yanzu dai Yarima Sultan yana nan akan bakarsa ganin cewa sai ya auri Fa'iza, inda Mai Martaba ya yi masa alƙawarin cewa ba zai aura masa Fa'iza ba face tana da mijin da za ta aura. To masu sauraro, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharshi na cikin shirin Gidan Sarauta.